Matar Ahmad, kashi na 12. Dole ki taimaka musu mana, tunda sun taimaka miki wurin zubar da mutuncinki, in ji. Zuciyar yayinta na tafasa, hannunsa a dunkule kamar ya kai mata duka yake ji. Zubar da mutunci kuma? Dama ba ma'aurata ba ne? Baba ta tambaya. A ranar dai ba ma'aurata ba ne, tabbas na yi tunanin hakan, domin kuwa duk da ɗaki ɗaya muka ba su, ba su kwana wuri ɗaya ba. Shi mijin nata, au saurayin nata, kwana yayi yana sallah, domin kuwa ni da mijina ma raba daren muka ba mu yi barci ba, kuma tunda asuba ya tafi bai dawo ba sai da gari yayi haske sosai. Yayin Rabi'a ya kalle ta, jikin shi duk yayi sanyi. Da gaske yake wannan maganar? Na rantse har ga Allah abin da na faɗa maka gaskiya ne. Duk sai ya ji ba daɗi da ya saka tsohuwa yin rantsuwa. Idanunsa jajir yake kallon Rabi'a da Ahmad. Kun san haka ne? Me yasa baku faɗa min batun farko? Rabi'a ma cikin sanyin jiki ta ce, "We tried, yaya, but we are not ready to believe us." Sai shiru kawai yana ƙwalla. Ki yafe min Rabi'a, na zarge ki akan haƙƙin da ba naki ba. Anti Dija cikin tsawa ta ce, "Me zan gani haka? Dan ta mai da kai sakarai ta je ta kwaso wasu makaryatan tsofi shine har za ka yarda da ita?" Wani irin wawan mari ya sakar mata cikin zafin rai. Ta dafe kunci cikin firgici da tsananin mamaki, don bata taɓa tunanin zai iya ɗaga hannunsa a kanta ba. Sai yaushe ne zaki tarbiya? Ni kike kira da sakarai? Kuma ki dubi waɗannan bayan Allah da sun yi jika da ke, ki riƙa kiransu da makaryata? Fu ta wuce ta bar su. Yayi ma Rabi'a umarni da ta ba su wurin kwana kafin da safe. Hakan kuwa aka yi, ta kai su inda za su kwanta. Yau ranta wasai tsabar farin ciki wanke ta da tsabar farin cikin wanke ta da su babu suka yi daga zargin da yayinta ke mata. Tambaya ɗaya ta rage cikin ransa. Cikin daren da ya fita yana tambayar mai gadi akan yawace yawacen da Anti Dija ta ce Rabi'a na yi. Shi ma cikin mamaki ya bashi amsa, ai gaskiya Hajiya tana daɗewa ba ta fita, kuma ko da ta fita ba ta kaiwa dare take dawa, sannan kuma duk inda za ta je tare da Sahira suke tafiya. Ya sauke ajiyar zuciya kawai yana tausayawa Rabi'a kan zarginta da ya yi ta yi da kuma hukuncin da ya yanke mata cikin fushi. Shi ma Ahmad yana daga nesa yake jiyo shi da mai gadin. Take ya ji nadama da haushin kanshi sun kama shi da ya tuno har gori ya taɓa yi wa Rabi'a kan hakan. Kowannensu da kunyar Rabi'a ya kwana. Washe gari bayan su babu sun yi breakfast sun ɗan huta, Ahmad yake tambayan su dalilin ciwon kafarsa. Wani lokaci ne na fita wurin fatauci na, cikin tsautsayi ina bin wata dabba da gudu na faɗi. Tun lokacin nake fama da ciwon ƙafa. Mun je asibiti, duk inda duk 'yan kuɗinmu da muke da su sun ƙare wurin sayan magani. Sannan an ce dole sai an min aikin ƙafar za ta dawo daidai, kuma kuɗi ne masu yawa. Ganin ba mu da su shi yasa muka haƙura da ciwon kawai. Sai lokacin da muka rasa abinci muke fitowa nema cikin garuruwa, tunda ba mu da ƙarfin da za mu nema da kanmu. Su duka sun tausaya musu. Yayan Rabi'a da Ahmad kowanne ya fi so shine zai taimaka musu. Da ƙyar da ya yarda Ahmad ɗin ya ɗauki nauyi, dama da takardun gwaje-gwajen da aka masa. Asibitin ƙashi da ke jihar Katsina suka je da shi, da yake akwai ma'aikata sosai ga kuma kuɗi, sai shirin aiki kawai aka yi. A gigice Rabi'a ta shiga gidan kamar wacce aka jefa. Anti Jija riƙe da kaya za ta kai kicin, sai da ta ji gabanta ya faɗi. Sai dai ta ji Rabi'a tana faɗa mata tana kuka, "Na shiga uku anti, sun tafi da shi." Ta ƙara fashewa da kuka. Subhanallahi, waye suka tafi da shi ɗin? Shi ɗin anti, wasu gardawan ƙatti ne suka tare mu suka yi tafiyarsu da shi, ni dai na shiga uku na. Kin ga ki nutsi ki min magana, bara in kira yayin naki. Daidai lokacin yana fitowa. Lafiya dai nake jiyo wata murya kamar ta Rabi'a? Cikin muryar kuka ta ce, ni ce yaya. Ku da kuka tafi yanzu ba daɗewa me ya da ke? Cikin kuka take faɗa mishi dukkan abin da ya faru. Ahmad da ke ɗaɗɗaure idanunsa jajir tsabar tashin hankali yana ƙarewa ƙattun da suka tsare shi kallo. Sai ga ogansa ya fito fuskar sa rufe da mask, tsayayyen namiji mai ji da kansa. Kallo ɗaya zaka mishi ka gane hutun da yake ciki, fari ne tas a jiki da kuma inda yake iya gani na fuskarsa. Ga wani irin ƙamshi da ke tashi a jikinsa. Suna ganin shigowarsa duk suka ƙara nutsuwa. Ya zauna saman kujera ya ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya yana fuskantar Ahmad da ke gurfane a wajen. Kar in bar ku da tunanin ko waye wannan saurayin. A taƙaice dai ina fatan ba ku manta da Abdallah ba tun farkon page ɗin Mafarin So. Dan gwamna ɗin nan wanda ma suka manta sai su ƙara duba shafin farko na Mafarin So. Abdallah ya saka hannu ya ɗago da fuskar Ahmad. Barka dai aboki. Ya fisge fuskarsa yana huci. Abokina, abokinka a ina? Abokin tarayya mana akan neman soyayyar Rabi'a.
Ko da yake kai baka sha wahala ba, ina nan ina neman hanyar da zan samu Rabi'a, sai gashi daga zuwa ka aure ta kawai cikin sauƙi. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya koma ya jingina da kujerar yana kaɗa ƙafa ƙafa. Ina gab da fara gudanar da shirina, sai dai na ji labarin har ka aure masoyiyata ka tafi da ita. Tun daga lokacin nake tunanin hanyar da zan same ka, shekara ɗaya kenan sai yau Allah ya haɗa mu. Rabi'a ba matarka bace kuma ba ta cancanci zama masoyiyarka ba. Dalili kenan da Allah ya kawo ni har na samu nasarar aurenta. Me za ta yi da mugu ɗan fashi irin ka? Abdallah ya ce da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sai da yayi mai isar shi sannan ya ci gaba da magana. Ni ba ɗan fashi ba ne, tun kafin ka ga komai har ka gane cewa mugu ne ni, share kawai kana ɓata min lokaci, takardar Rabi'a kawai zaka rubuta ka bani. Ba zan taɓa rubuta Rabi'a saki ba har ƙarshen rayuwata. Wataƙila ƙarshen rayuwar taka ne ya zo kam. Kaga ta kaba kawai za ta gama yi, mai auren mu. Ahmad ƙara tsurewa ya cikin tashin hankali. Yayana, ka taimake ni kar su cutar min da Ahmad, ka taimake ni su dawo da Ahmad ɗina. Ki kwantar da hankalinki, zan yi dukkan abin da zan iya yi don ganin Ahmad ya fito. Da ƙarfina da iko na, ko da kuwa duk dukiyata za ta ƙare, insha Allahu na miki alƙawarin mijinki ba zai kwana a wurinsu ba. Hankalinta ya ɗan kwanta, ta ci gaba da ƙwarara mishi godiya. Tana jin daɗin wannan soyayya da yayanta ke mata. Nan ya ci gaba da kiran jami'an tsaro sannan ya tura musu namban Ahmad domin tracking. Duk ya kasa zama, ya kasa tsayuwa, burin shi kawai ya ga Ahmad ya dawo hankalin Rabi'a ya kwanta. Yamma sosai suka kira shi kan lallai sun yi tracking sun gano inda Ahmad ɗin yake. Ahmad ya yi gyaran murya, zufa na tsatsafowa a jikin shi, cikin karyar da murya yake kallon Abdallah da tashi take cikin Max. Rabi'a ba ta son ka, kuma na tabbatar ba za ta taɓa son ka ba. Idan kana son mutum, da kulawa da kyautatawa kake janyo hankalinsa gare ka, ba wai da tilastawa ba. Ka guji soyayyar da za ka amsa ta da ƙarfi, don ba za ta taɓa maka tasiri ba. Idan har da gaske kake son Rabi'a, me zai sa ka raba ta da masoyinta? Me zai sa ka raba ta da farin cikinta? Idan har da gaske kana son mutum, bai kamata ka bar shi cikin damuwa ba, ballantana har damuwar ta zama ta dalilin ka ne. Ni ban ma yarda kana son Rabi'a ba, tun da gashi yanzu kana nan cikin farin cikin, bayan ita kuma na tabbata ko a ina take tana cikin tashin hankali. Ka taimaka ka ƙyale ni da matata idan har kana son farin cikin Rabi'a. Ni ko nake son Rabi'a, shi yasa ma zan aure ta don in ba ta farin ciki. Kana da tabbacin za ta samu farin cikin a tare da kai ne? Kana da tabbacin Rabi'a za ta so ka idan har ta gane kai ne ka kashe mata miji? Idan Allah ya rufa maka asiri a duniya, kana tsammanin za ka tsallake a ranar alkiyama? Ka roƙi Allah ya cire maka son Rabi'a sannan ya mayar maka da wacce ta fi ta zama alkhairi a wurinka. Baka yi kama da mai kisan kai ba, kar ka bari zuciyarka ta ruɗe ka. Abdullahi ya sauke ajiyar zuciya, duk jikin shi yayi sanyi yana sauraron maganganun Ahmad. Zuciyarsa tuni ta karye. Nagode Ahmad, tabbas babu wanda ya cancanci zama da Rabi'a bayan kai. Hakika ta yi dace da samun miji na gari. Ni dama ba wai son ta ne yasa kawai nake son auren ta ba. Kawai ina son ɗaukar fansa ne a kanta. Nagode sosai da wannan tunatarwar da ka min. Allah ya baka ikon kulawa da Rabi'a. Amin ya Allah. Cire mask ɗin fuskar sa yayi, don a halin yanzu ya yarda da Ahmad sosai da sosai, kuma ya janye ƙudurinsa na cutar da shi. Tare da yayan Rabi'a suka je da police, ana bin duk hanyar da wayar take da ke lungu da saƙo na cikin ƙungurmin jejin, har suka zo inda aka yasar da wayar, amma babu Ahmad. Sai dai sun yi sa'ar ganin sawayensu. Da haka suka ci gaba da bin sanda har suka zo ɗan kogon da aka shigar da Ahmad. Police suka zagaye wurin ta ko ina, sannan wasu suka shiga. Ba su tarar da kowa a ciki ba sai Ahmad da suka gani duk an ɗaɗɗaure shi. Da sauri suka kunce shi, sun duba ko ina cikin jejin amma babu su Abdallah, babu alamun su. Sai da aka fara zuwa da Ahmad station, duk yanda suka so ya ce shi fa bai san ko su waye suka kama shi ba. Ba zai iya gane fuskar kowa a cikinsu ba, don dama ya yi niyyar rufa ma Abdullahi asiri saboda shiryuwar da ya yi. Suka gama binciken su sannan suka wuce gida tare da Rabi'a. Suna shiga Rabi'a ta rugo da gudu ta rungume shi cikin farin ciki, ta ma manta da yayanta a wurin. Me yasa suka ɗauke min kai? Ban san yadda rashin ka ke illata dukkan gaɓoɓin jikina ba, ba san halin da suka saka zuciyata ba. Don Allah ka min alƙawari, ka min alƙawarin ba za ka ƙara tafiya ka bar ni ba, don ni ko mutuwa na fi son ta ɗauke mu a tare. Dago da fuskar ta yi, duk ta ruƙunƙume shi kamar lokaci ne za a tafi da shi. Ina tare da ke Rabi'a, ina son ki da yawa, don Allah ki zauna da ni, ki kasance da ni kullum muna faɗan mu mai daɗi. Ki zauna da ni ko da kullum za mu ringa faɗa, ina son ki da yawa Rabi'a. Murmushi dai ta rufe idanunta kawai, ya Ya janyo matarsa ya ƙara rungumewa su Anti Dija, sai dai kawai suka shige ɗaki suka bar su. Ganin yadda suke ta saka su jin kunya, bayan kwana 2 sun ƙara hutawa suka shirya suka koma Yola. A unguwar su Ahmad suka koma da zama kusa da danginsa, kowa sai nuna wa Rabi'a soyayya yake. Zama Rabi'a da Ahmad zama ne na soyayya da amana, kulawa da kuma kyautatawa. Zama ne na masoyan da suka fahimci juna, don dama tun fari sun fahimci juna. Sun san abin da junansu ke so da abin da ke saurin ɓata musu rai. Kowa na taka tsantsan wurin kyautatawa ɗan uwansa. Alhamdulillahi, yau dai cikin ikon Ubangiji mun samu mun kammala wannan littafi mai suna Matar Ahmad, ci gaban mafarin su. Kuskuren da yake ciki Ubangiji Allah ya yafe mana. Kar da ya manta, marubuciyar wannan littafi sunanta Aisha A. Bagudu, kuma wannan littafi ya zo muku ne a cikin wannan tasha ta Hausa Bakwai. Ni Ummu Ramadan da na karanto muku wannan littafi nake cewa mu huta lafiya.